Ta wannan Hama duk wani laifi ita ce ne, komai ma sai Hama, sai Hama.
Amma yayi ki ji tsoron Allah.
Ni ko na ji tsoron Allah, ni kuma na san Allah tun ina ciki. Tsohuwar munafuka, ɗan samun da na ɗin na gingida ina ɗan baccin tofan gira, shi ne kika fito kuka haɗa ƙafa kuka zauna? Ka sa ta a gaba kamar alƙibla? Shi da naga kana ta hargagin cire riga na da ta sama za ka yi da ita?
Uba, kika ɓata riga?
Ke, na ga fa kunya ta sauka, yaya ne?
An sai dai ai addu'a kawai Allah ya gama lafiya.
Eh?
Tsakani da Allah Hama yanzu kina da ciki?
Wallahi yaya, amma dan biki ga lokacin da yaya Zulai ta ji ba yadda hankalinta ya tashi. Matan nan kamar za ta mutu saboda baƙin ciki.
Ai Allah na tare da mai haƙuri. Haƙurin da kika yi shine Ubangiji ya nuna miki maganin da kika sha ta sha, Allah sai ya karɓi naki addu'an. Kai Allah mun gode maka. To dan haka bari ki ji, zan je gurin Malam Lado in je ni in karɓa miki rubutu ki sha. Dan lokacin da nake da cikin Ilu shi ya riƙa bani rubutun nan ina sha. To dan haka zan je a guje in gaya miki ba tare da ɓata lokaci ba, saboda kin san akwai 'yan hau. Zan je in kawo miki ki sha. Kin ji ko? Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ka raya mana, Allah ka sauke ta lafiya albarkan Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amma fa yaya ina tsoron wannan matar. Kin san ta akwai ta da sharri. Sai ta je ta iyo min wani asirin da zai ƙara zuwa, kin ga yanzu ma a yacce nake a gidan nan.
Asiri? Ai babu abin da zai same ki idan kika riƙe Allah, kin gama da kowa. Asiri kuma hannun da ya shi yake warwarewa. Kafar da ya je tun da ke Allah kashe miki zuciya, to ni bai kashe min zuciya ba. Duk loko da bayan dutse din na san su. Zan je in ebo su in kawo miki. Ki roƙi Allah, ni ma kuma in ƙara miki a kai. Sai ki ga ya haɗa ya karɓa. Gashi nan dai kina gani. Gashi kin yi shar da ke. Kai Allah mun gode maka. La ilaha illallah. Kai na yi farin ciki, Allah na gode maka. Allah ka sauke ta lafiya albarkan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum inna. Inna.
Na'am.
Fito albishirinki.
Na'am. Me ya faru?
Wato abin da muka daɗe muna fama na rashin haihuwa, to yanzu Zulai ta samu.
Ai, Allah na gode maka. Ai kai, amma na yi murna.
Ai ni ma haka.
Kai, abu da ya gode ya samu. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Amma ana nan dan ga maka. Shegiya sai dai ta haɓaka kamar dambu tana hawa.
To ita ma cewa ta da ni ai ma na samu juna biyu, wa na ce ƙarya kike.
Wani irin ciki kuma? A ina?
Hasada ce.
A ina za ta samu ciki? A ina za ta samu ciki? Sai dai aljani ne ya mata, amma ba kai ba. Ba zan taɓa yadda ba. Dama ka gaya mata tun da wuri. Ba naka ba ne.
Bari je.
To, goruba.
Saboda goruba ta ce in samu mata.
To a ji a nemo. Kaga ga goruba can. Ba dan dare yayi ba. Sai in ce ka je ka samo mata.
Shekararriya take so.
A'a, iya, to Allah ya dawo da kai lafiya. A gaishe min da ita. A can na gaishe ta. Abun gori, abun gori. Kai, na yi murna. Wayyo Allah na, wai daɗi ya kama ni. Allah na gode maka. Ɗana zai samu ɗansa ne ko ƴarsa, kuma ban mutu ba zan ga ɗan. Allah kar ka kashe ni sai na ga ɗan nan. Wayyo Allah na, Allah na gode maka. Amma?
A ina san da zuwa.
Yawwa.
Zauna.
In zauna? To ni ba zama ne ya kawo ni ba. Ina Zulai?
Zulai ta ɗan je wurin aminiyarta.
Ta ɗan fita? Amma?
Amma Zulai, sa'ar ki ce? Watan ma za ki gasa da ita saboda kin ji tana da ciki. Ke ma shine yanzu kika ce da ita kika ce da duniya wai kina da ciki. To bari ki ji in gaya miki. Ɗana ba cikin shi ba ne. Ki tafi can gurin da kike biye biyan bokayenki. Ki je can gurin su. Ki tabbatar da wanda yake da cikin ɗanki ko ƴarki. Kina ji na? Ki neman mai mahalli tun da wuri. Ita Zulai, ɗanta yana da mahalli, ɗan nan gidan ne, amma naki ba nawa ba namu ba ne ba. Ba za a ɗauko min ja'iba a kawo wa ɗana ba. Kina ji na? To ba kuka ba, idan ma kukan jini zaki yi, ki nemo wa ɗanki wurin zama tun da wuri, nan ba gidan zamansa ba ne. Ki yi kukan jini ma.
Ga rana ga zafi. Ama? Ama? Menene kiye wannan rusa ihu kamar an faɗi mutuwa? Allah sa kukan jini kike yi. Yanzu muka ci karo da baba. Lalhadi ya ce ki nemo wa wannan ciki ubansa. Shi bai san zance ba. Ɗan jarabar gasar tsiya. Daga ji na ce ina da ciki kin tsira amaye amaye da zub da miyau. Ta yiwu gwabbokan da kuke zuwa yake muku surkulle. Shi ya zo ya tabbatar miki da fasadi a kake a ƙarata. To ma ga me za ki haifa, watakila ki haifi katon kashi. Abin dariya da mamaki. Kin koyi lif kin yi shiru. Kukan da na munafunci ne? Amare, amare, amare.
Ama? Ama? Lafiya? Ama? A'a. Hama? Lafiya?
Yaya na shiga uku, yaya na ga da kaina ina zan sa kaina.
To me yake faruwa ne?
Sun ce cikin da yake cikina ba na shi ba ne, kuma wallahi yayi ɗan shi ne.
Waye gwanin faɗan haka a cikinsu?
In na ce mahaifiyar malam ta zo yau da safe ta ce ba cikin shi ba ne ba.
Billahi lazi yau da kallo a garin nan tashi mu je. Ƙarya take yi in nan. To sai ta gaya min na uban waye cikin in ba nashi ba ne. Tashi maza ki ɗau mayafinki mu je. Ai ba raga mata zan yi ba, mutsiyaciyar banza mutsiyaciyar wofi. Tashi mu tafi.
Shi ma malam maganar shi kenan.
Gidan inna. Tashi tashi ɗauko mayafinki mu tafi. Yau ina dalili? Mu je gidan inna. Ba za ta yi wa wannan lalatar da suka saba su da yake ba su ga tsofin ziya gaba suka bashi ba baya ba. To ba zai yiwu ba. Ɗauki mayafinki mu je gidan inna. Na raga mata nake ba wai tsoron ta nake ji ba. Balki ce ni daidai kin ta zo mu. Akan me ma za a sheganta miki ciki? Sai ta faɗa na uban waye mu ci. Mu tafi. Mutsiyatan banza mutsiyatan wofi.
Hama, na za ka je? Kai, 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 Hama. Ya kake kuka? Mai ya faru haka? Domin Allah ka bari Hama. Menene?
Ba kukan komai nake yi ba. Kuka nake yi akan ana neman a yi min ƙazafi.
Kai ba ka sata, me za a yi maka kasafi a kai Hama?
Allah ne ya ba mu rabo ni da malam.
Na samu labari har ma na yi murna a radun Allah. Na zo daman na yi ma murna, wannan abu ya yi mini farin ciki sosai wallahi. Ko?
Babarsa ce ta zo gidan yau da safe. Shi ne ta ce ba ɗansa ba ne ba.
Subhanallah. Kai, take ba nashi ba ne? A to kinga, kuskure aka samu. Kuskure aka samu da kin fahimtar da ita. Kuma in ta faɗi magana ki dinga ba ta haƙuri, babbake ita. A'a, da Allah ki bari hama, a raddu Allah kuskure aka samu.
Shi ne suka koro ni daga gidan, dama yanzu zuwa zan yi in samu baba in yi masa bayanin abin da yake faruwa.
A wannan to ba maganan ki ba ne. Ni ya kamata in je in same shi. Kuma zan yi masa magana yadda zai fahimce ni. Kin ji ko? Ki haƙuri hama. A koma gida, kin ji? Ni ma daga nan juyawa zan yi. Eh, zan koma, zan gaya wa yayanki a radun Allah. Eh, Allah hoinu.
Na gode.
Eh, Allah hoinu.
Ni fa Jibo ba ce maka ne fa cikin nan na hama ba na ba ne. Ni na ga maka ni haihuwa ne bana so ta yi. Zulai nake so ta haihu.
Kai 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 kai. Amma ka ji tsoron Allah.
Da ta haihu da kar ta haihu duk ɗaya, wai makafi sun yi dare.
La ilaha illallah. Amma kai da nake ganin ka mutumin kirki.
A yaushe din? Ni da ma ba mutumin kirki ka san ni ba.
Amma ka ji tsoron Allah.
To da
Bayan Allah kai ka baki haihuwan ko Allah.
ha? To ce maka ne ba za ta haihu ba? Ni fa cikin nan ba na ce ma ba na ba ne, nawa ne. Kuma haman nan matata ce. Na fi so ne uwar gidan ita Zulai ta haihu, ita ba na son haihuwarta, wannan shine kawai.
To amma kana tunanin cewar yadda Ubangiji ya ba ta haihuwa. Manzon Allah, kai ba za ka gyara gidanka ba ne? Manzon Allah bai ake ka yi adalci a tsakanin matanka.
Sallallahu alaihi wasallama. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne kuma. Gaskiya ne. To na ji.
Wallahi kai ba mutumin kirki ba ne.
Dama yanzu ka sani kai, ai ni dama can ba kirki gare ni ba. Sai ka kuma yi abu, kan kuma ka ƙara nuna ni da hannu.
An nuna ka da yatsa. Aka she an nuna ka.
Ka ƙara taɓa ni.
An taɓa ka.
Kar ka ga fa ko tsoron ka nake ji.
Kaga wannan sauro? A radun Allah, a radun Allah nake maka saurin Modibbo ne.
Da saurin da kai mai saurin.
Eh,
Duk ka gama tsumakka in fyaɗa ka da ƙasa.
ni din?
Ina zuwa. Ba dai ni ba ne?
Eh. Ba ka ki saka ce mun ni ina jinin Fulani. Ka da wala shem tudu. Ka ki fa wai ba ya son matanki ta haihu, kai sai ɗayan ta haihu. Sai ka ce kai kake ba da haihuwa. Wadda kai zan zo gidan naka ma.
Aw haka muka yi da ku? An ci moriyar ganga za a yi da koranta ko?
Wallahi malam ba haka ba ne. Wato abin da ya faru malam, ita wanda ake so ne ta samu cikin ba samu ba, sai ɗaya ta samu ko?
To ai ni ba haka ma muka yi da kai ba malam. Ka ce wani za a samu arziki a gidana, ashe duk ƙarya ne ma abin. Sai gashi ita ma tana tsohon ciki, ita wacce ba na so ta haihu. Ni yanzu a ce in haihu da wani yarinya ba abin kunya ba ne? A ce hama tana da ɗa da ni, ai abin kunya ne.
Yohi ba arzikin ba ne, duk ba a gidan naka ba ne ba, ba iyalinka ba ne.
Baka kafa gare ta. Ba dai ruwanka da ko tana gidana ko ba gidana, tunda dai kawai abu bai yi ba ni kawai bai ba.
To ai ba faɗa da malam ba. Tsakar dare kan tsoro.
To tsakar dare mu ma an nuna mana tsakar dare, tsohon mafarauci ne ni fa.
A da ba, a da ba.
Ai yanzu ai tsimi na tashi.
Allah roron ka zube yanzu.
Allah kuge tashi ike Allah wallahi.
Allah, Allah.
Kai Allah dare ne sai dare ne sai Allah.
Ka ba shi haƙuri, ka ba shi haƙuri.
Ba zan ba haƙuri.
To tunda ka ce haka, ka je ka gani.
Ka gawa in gawa ba abin da zan gani wallahi. Malam an gaya ma ni tsoron ka nake ji, to faɗa da malami tsakar dare, to kai kafi mai yawan dare, mafarauci ne ni. Tsohon mafarauci, in ka kuskure ma na da kai da daren. Allah sai dai Allah wallahi.
To, Allah shi mun kai da waje na.
A to shi ma ga mana.
Malam mun yage.
To.
Sala, baba.
Dama ko ina neman ka dawo daga nan.
To.
Ina neman ka dama.
Barka da rana.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya mutan gidan?
Lafiya kalau wallahi.
Dala, abin da yasa nake son ganin ka.
To.
Wato maganan nan da take ta yama da gari. Ina son ka duba Allah.
Na'am.
Ka dubi girman Allah. Alha. Abin da nake so da kai, ka gaya min gaskiyan maganan nan. Ka san fa matsayin ƙazafi a addinin musulunci, ka fa yi karatu gwargwado.
Wanda fa ya kazafi a addinin musulunci da iyalansa, idan tafiya ta kai tafiya, to zuwa fa za a yi a kai ga kadimi. Wanda ko ya taɓa kadimi akan ƙarya, to taɓewa da taɓewa fa duniya da lahira ta samu.
Haka ne.
Saboda haka nake son ka dubi Allah, ka dubi girman Allah, ka faɗi gaskiya a tsakanin abin da ke tsakaninka da wannan mata taka da kake cewa wannan ciki ba naka ba ne.
To na san dai kana magana ne akan hama ko? Haman nan da kake ganin ta ba ta da mutunci. Maras mutunci ce da kake ganin ta ƙarshe. Ba irin abin kyautata mata da ne, amma ita muna namun take. Ba ta da mutunci haman nan, yari iska ce.
To Dalha, ai dai ka san matsayina a gunka.
Haka ne.
Ka san dai yadda muke da malam Kalla.
Haka yake.
Kaman tare aka haife mu, ba ma abota ba, mu aminai ne.
Haka ne.
Saboda kuma abin da zan gaya maka, shi fa ba zai gaya maka ba, domin akwai kara.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ni ne ko tema daɗi ko ka tema zan gaya ma.
Haka ne.
Kuma ka yi karatu gwargwado.
Eh.
Ka ji tsoron gamo ka da Allah.
Haka ne.
Babu wani kange-kange, ka gaya min yadda maganar nan take.
To yarinyar nan dai matata ce halan mala, ina kuma santa. Kuma cikin nan dai nawa ne. Amma fa ba laifina ba ne, duk abin da kaga ya faru tsakanina da ita ba laifina ba ne. Ka san tsakanin ɗa da mahaifi dole ne kai biyayya, duk abin da mahaifiyarka ta ce kai kawai kai, ko ma menene. To ni kuma akan saba mahaifiyata zan iya saba da kowa. Wallahi to biyayya.
Yau kai yanzu da hankalinka, yau biyayya da biyayya da za ta sa ka saba Allah. Haba Dalha, haba Dalha.
Ai na ga wannan kan jin shi
Da hankalinka kuma karatun nan gwargwado na addini kayi?
kan faɗa halaka.
Eh? Ya ai wannan halaka tafi.
To
Ai wannan kaji abin da ake cewa fada rami gaba 100, to wannan gaba miliyan ne. Allah taba Allah?
gaskiya ne.
A to
To ai na ga wanda ibi iyaye ya bi Allah.
in suka fada rijiya zaka bi su?
Ya zan yi?
To ai bin na gaba bin Allah ne, amma ba za su je su fada rijiya ka bi su ba fa.
Haka zan tsindima. Ba ai ko wallahi su in baba in suka faɗa su inda ƙarfi na ya ƙare.
To wannan fa Allah fa aka ce.
Eh haka ne kuma eh.
Yawa to shikenan, to ka tsaya kan haka. Ka tsaya kan gaskiya sai ka kuɓuta.
To nagode.
Ka dubi Allah.
Nagode. Na duba.
Yawwa, Allah ya ma albarka. Ita kuma Allah da zan je in same ta, ita mahaifiyar taka.
Amin baba. To to shikenan.
Zan je in same kan ma ka ji dar.
Eh hama ai.
Ai nasiha zan mata, ba zuwa zan mata. Ah, Lare.
Na?
Ikon Allah. Allah ne yanda ya so.
Malam Sallau?
Ina wuni.
Na gajiya, ba gajiya.
Lafiya lau. Lafiya alhamdulillah.
Madalla.
Wallahi dama niyyata da Allah ya kai mu da yamma.
Eh.
In je in same ki har gida.
Allah sarki, Allah sarki.
Wallahi. To dama Lare abin da yasa nake so in je in same ki.
Eh.
Saboda wannan rayuwar ni dai na sani a duniya baki da wanda ya wuce Dalha. Ba abin da kika fi so irin Dalha.
Haka ne.
Baki iya fi kowa a duniya ba.
Haka ne.
Saboda me? Saboda ko ɗanki ne.
Haka ne.
To amma sai na ji waɗansu abubuwa waɗanda na ga in haka ne to ko wannan so yana ƙoƙari ya juye zaki tura shi ga halaka. Gaskiya magana.
Malam Sallau, da ka ban nan garin inda ka je, wa'azi ka je ka koya?
Larai? A'a to ai ni ba malami ba ne, ba wa'azi na koya ba, nasiha ce wadda yake a matsayina na amini aboki na mai gidanki. Ya kamata a ce in na ga ɗan abubuwa da ba daidai ba in zo in miki magana, domin hanyar duk da ke ƙoƙari na ga kin kinkimo to so kike ki kai Dalha ga halaka, ki baro shi, in kuma ya halaka to ke ma fa za ki halaka.
Malam Sallau, Malam Sallau, dan Allah dan Annabi ni ba na so a rinka kallo na ana ce man ana fassara ni da wani abu.
Eh, ina jin ki.
Ni ba gaskiya ba zan yadda ɗana ya shiga halakar da za ta dame ni ba, ba na so.
To da halaka ta wuce wannan? Ai halaka a saba Allah ita ce halaka. Amma duk babu wata halaka wadda ta wuce a ce an saba wa Allah. Eh, ina jin.
To kaga, ni ba zan ji ka ba. Ka tafi can ka nemi abokin naka, shi mijin nawa.
To kar ki ji ni.
Ka je can ka yi mai wa'azin, ni ba zan ɗauki wa'azin ka ba.
Ba zan neme shi ba dan shi Allah ya tsira da shi daga wannan halaka. Ke ko da yake son ki halaka, to in Allah da shi dan ki sai Allah ya kuɓutar da shi, ke halaka ta kare akai. Inda baki san
Wallahi tallahi ba za ta halaka ka, wallahi ba za mu shiga ba.
ke za ki ga halaka.
Haka kurin ko a shekara 1000.
Shekara 60 baki san kin girma ba, kin haura shekara 60.
Haka kawai.
Wai ko mutane masu tunani irin wannan ina suka saka kansu? Wai har kina cewa wai ɗanki zai shiga halaka bayan ke kina nema ki kai shi ga halakoki. To Allah sauƙi, Allah shi yi.
Har yanzu? Wash. Ki gama ki je ɗaki na ki min shara. Ki min ɗayan kaye kaye.
Ni ke ta? To wallahi uban kuturu ma yayi kaɗan.
Tarƙa shi. Ni kike gaya wa haka? Aikin san tun da Allah ya bani cikin nan. Na tattara aikin komai na miƙa miki. Domin ina buƙatar hutawa. Ɗalha ya ce baya son in wahala.
Bari ki ji in gaya miki, ba fa tsoron ki nake ji ba dan kin ga ina aiki a cikin gidan nan. Ina yi ne kawai saboda mijina, kuma ina yi ne saboda biyayya aure da aikin da ya kama a cikin gidan nan zan iya yin sa. Amma ba zan shiga cikin ɗakin ki in gyara miki ɗaki ba. Domin ni ma ina da ciki.
Cikin da ubansa bai damu da shi ba? Cikin da ubansa baya ta tashi?
Eh, haka ma kika ce? To bari ki ji, ina baƙin ciki da cikin da yake jikinki. Ni ma fa mace ce, ko dan kin ga ina haƙuri da ke, to dan dai kawai a cikin gidan mijina nake, biyayya aure nake yi. Inda ba dan haka ba, da kin gane ko ni wace ce. Amma yau zan nuna miki cewar biki isa ki taka ni ba ki zauna lafiya.
Wayo! Wayo! Me za ki min?
Baran miki da cikin zan ya zube.
Wayo! Wayo! Ɗala! Wayo! Ni kika yi wa haka?
Ke na yi wa.
Ni kika yi wa haka?
Ko in kwala miki turmi ne cikin ya zube.
Yanzu ka gani idan ba in dai ba sa ka ne a gaba ba. Mu je. To. In dai ba sa ka ne a gaba kai wai ba za ka tafi yawon zumunci ba. Yanzu ina laifi? Yanzu ba ka gani ba da ka je kai wo gaisuwan nan baka ji daɗi ba dan Allah.
Naji, na ji. Har me sunan ki nace oh ashe rai kangare.
Eh?
Da yanzu Allah ya da ita za a yi.
Wallahi kuwa. Yawwa Tsalha.
Na'am.
Dama ina son magana da kai.
To ina.
Daga ni sai kai.
Yawwa ina.
Tsalha, yanzu tsakanina da kai saboda Allah haka za ka rinka bin garin nan kana ta yayata ni, kana talla da ni, kana yi da ni saboda Allah.
La
ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Wani ɗan iskan ne, wani shagin ne ke so ya haɗa ni da babban bango? To ya haɗa ni faɗa da ke kuma na shiga uku ai. Me aka ce miki na yi?
To cewa aka yi da ni wai kana ta yawo kana talla da ni, kana cewa wai kar ka yadda ka karɓi wannan ciki ba naka ba ne. Na ce Tsala ne yake faɗan haka. Eh?
Haba. Amma dai wannan ko ƴan iskan mutane. Wato duk gari shikenan haka ake tawo da ni ana yi min sharri. Yanzu ina a duk duniya na akwai wanda zai gaya magana bayan kin ji?
To ni ma gani na yi kaga Zulai ta dalili na ka aure ta. Ita kuma wannan ni ta dalilin babanka ne.
Ni fa saboda haka kin ga baba ma fa ba dan daga kafa dai nake saboda ke kawai. Haba.
To ai shine na ɗauka ko ba ka san Zilan.
Zilan? Eh. Haba. Na san ta ba ke ko ba na sa abu kika ce gashi ba dole in so shi ba ma.
To shi nan gani ne ma ita wannan me sunan ta wannan amaryar taka?
Hama. Ai hama hama.
Shi ne na gani ka yaƙe baki.
Hama.
Kiran sunan haman ma sai ka yi dariya.
Hama.
Hama.
Ai banza ce haman nan.
Awo.
Ga amma Allah tsine wanda yake so ya haɗa ni faɗa da mahaifiyata.
A to gani na ce to ko hama ka fi so tunda ita mahaifinka ne ya aura maka, ni kuma Zulai ta ɓangare na ne.
Saboda ta kin zama ba fa shiri miki da babu ba, in ban da ke din ma. Ke kike dan sa nake dan ɗauke kai fa.
To mu je mu ta.
Haba, ai ni akan wanda zai taba ki in saurara masa a garin nan. Haba, haba. Sai inna.
Tsala.
Inna ta.
Tsala kenan.